أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu na tafsiri da muke a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da nawa na boko ne? 21 ne ko da biyu ga watan biyar, yau 21 ga watan tara, ga watan biyar kai, 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora cikin karatun da za mu ba mu ikon faɗi gaskiya. Za mu tashi aya na 9 a cikin suratul da wannan Tahrim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
A shekarun jiya mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya tuba, Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi gafara matuƙar ya cika sharuɗan tuba ɗin. Kamar da muka faɗe su guda uku, annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'ati in kana mutalabbisan biha. Yace idan kuma haƙƙi wani ne, wa an yarudda in sahibi haqq. Idan kuma haƙƙin wani ne, sai a ƙara da guda ɗaya, shine a mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ya kai annabi, ka yaƙi kafurai da kuma mushrikai, waghluz alaihim, sannan kuma kai tsanani a kansu. Wa ma'wahum jahannam, makomarsu ita ce jahannama, wa bisal masir, tur da irin wannan makoma, makoma ta yi muni. Ranar Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi waye? Kafurai da kuma munafukai. To sai malamai suka karkasa jihadi, ba kamar da mu muka ɗauka jihadi kawai abu guda ɗaya shi ne kashe mutum shi ne jihadi ba. A'a, malamai sun karkasa jihadi har su guda huɗu. Suka ce akwai jihadun nafs, na farko mutum ya yaƙi ran shi tukuna. Sannan na biyu jihadun shaitan, mutum ya ƙoƙari ya yaƙi shaitan. Na uku shine jihadul kuffar wal munafiqun, mutum ya yaƙi kafurai da munafukai da azzalumai. Wannan su ne nau'ukan da ake buƙatar musulmi ya yaƙi kanshi a kai.
Bayan ce jihadi kawai shine a sare kan mutum shine kare jihadi ba, la, wannan ba shi ba ne jihadi. Jihadi shine mutum ya bi wannan hanyoyin tukuna kafin ya je yaƙin. Jihadi na kashe mutum shine na ƙarshe, sai an karanta, an zo an isar wa mutane sako sun yi su yarda, an sa duk sharuɗa sun yi su yarda, kafin shi ne na ƙarshen ke zuwa yaƙi ya tafi. Amma yanzu babban matsalar mu shine jihadun nafsi, wanda shine ba mu damu da shi ba. Mutum ya yaƙi ransa, ya yaƙi ransa, amma zai ce maka kafirai kullum da Allah ce fito a yaƙe su, sai a ce a tafi a yaƙe su. Amma shi ma kanshi yana buƙatar ya yaƙi ranshi, zuciyarsa. Don me yasa yau za ka je masallaci, in ka tafi da takalmi mai kyau kana shakka ba za ka bar shi a ƙofar masallaci ba? Don ba jihadun nafsi ne. Mutum zai zo ya sallah, amma me zai hana shi ya ɗauke mutuwa ba wurin ibada ba, ko abun hawa ko makamancin wani? To babban jihadi shine mutum ya yaƙi ransa, ya fara da rai, jihadun nafs. Kuma kan zai kasance da mutum yana da ilimi, ba mutum da zai yaƙar ransa ba sai ya yi ilimi, sai ya yi karatu. To da farko dai mutum kare ya bi son ransa. Alkur'ani ko Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da mu bi ranmu, sai ce inna nafsa la ammaratu bisu. Ita rai kullum tana umurtar mai ita ne yayi sabo, kullum yayi sabo, kullum yayi sabo. Kuma malamai suka raba, ko kuma Qur'ani ya raba rai ne kashi guda uku. Akwai rai ga wacce Allah ya ce ammaratu bisuni, wacce kullum ita tana umarni da yi sabo. Rai kullum ya ce ma ka je kai laifi, shi ne abu da yake buƙata. Sannan akwai nafsul lawwama, kamar da Allah ya ce la uqsimu wala uqsimu bi nafsin lawwama, rai wanda take zargin mai ita. Ita kuma sai mutum ya ji ya laifi ne ya gama, sai zai ringa da na sani me yasa mai ji wannan laifi. Sannan akwai nafsul mutma'inna, rai wacce take cike da imani, wacce Allah ya ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai wacce kike da natsuwa a cikinki, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma wajen ubangijinki, ke an yarda da ke, ke ma kuma kin yarda da ubangijin naki. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala ce wadkhuli jannati, ki shiga aljanna ta. To mu yi ƙoƙari mu yaƙi rayukan mu su kasance haka, su kasance kowane lokaci suna umurtar mu ne da mai aiki da kore, ba wai saɓani wannan ba. Wannan ba malamai suka ce dole sai da ilimi, ya kasance ana karatu, ana tambaya. In mutum bai sani ba sai ya tambaya. Ki kasance kina tambaya, kina karatu, kar ki yanke hukunci sai kin san me hukuncin Allah kai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi. Ba halatta ga mumini ya yanke wani hukunci sai ya san menene Allah ya faɗa kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene addinin shi ya ga mishi. Ba wai sai kawai mutum ya je ya yi abin da ya yi ba, ya zo yana neman fatawa ina mafita. To kafin ma ki aikata, ki kasance kin tambaya menene mafita wani abu da kika yi, in kin yi shi menene zai haifa miki. To shine mutum ya ƙoƙari ya yaƙi ransa, kuma ya yaƙi ransa ne ya kasance ya hana shi duk wani abu da ba shi da kyau. Dole wannan sai mutum ya yaƙi ransa. Kamar kullum muka da aka ce jihar, sai a ce a ɗauki takobi kawai a sare wanda ba musulmi ba.
To rai ma ana yaƙan shi, ya kasance an mai da shi, an saita shi, ya dawo kan hanya, ya dawo nafsul mutma'inna. Sai ta yakunu bi hamliha ala an tata'allama umuri din. Mutum ya ɗauki ran ya karantar da ita abin da ya shafi addini, ya kasance duk abin da zai ya kasance yana tambaya, ya san kuma me yake a cikin addini nashi. Sannan wa ta'malu biha, sannan kuma ya aiki da wannan ilimi. Sannan wa tu'allimaha, sannan kuma mutum ya karantar da wannan ilimi. Sannan ya haƙuri duk wani cutar wanda zai samu a ciki. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddul bala al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Wanda aka fi jarraba su ne annabawa, sannan da suka biyo su daga baya. Sabida haka ki yaƙi ranki, kar ki ɗauki kayan wani. Duk wani abu da ya kasance laifi kar ki taɓa, kar ki baki a ciki. Ki yaƙi ranki, idan yana umurtan ki da ki je ki, to ke kuma ki ƙoƙari ki yaƙi ran naki, ya kasance ya kawar daga wannan abun da ranki yake so ki. To wannan shine jihadi babba, shine na farkon da kowa ya kamata ya kasance muna da shi. Wanda idan muka duba a nan Najeriya za a ce mun fi kowace ƙasa yin addini da riƙe addini. Duk ɓangarori wanda suke yawo haka za su zo su kai abu. Ka zo Najeriya akwai addini, amma ya ake kula da rai, ya mu'amala take, tana da kyau ko ba da kyau, zukatanmu suna da kyau ko ba su da kyau? Mafi yawancin zukatanmu suna karantar da mu ne kawai mu yi abin da muka ga dama, muna bin son ranmu. To dole sai yaƙi rai in ana so a samu lafiya. Ran kanshi ya yaƙe shi. Ai shi yasa wasu sun yi je jihadi, wani ya dinga ta saran mutane, aka ce kai wane ka yawo more dan aljanna ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sam shi dan wuta ne. Ɗaya da su kuma aka zo aka bincika aka ce to manzo Allah a jihadi ya rasu, ya ce ai gashi ya ɗauki wani abu na ganima ya yi sata ce. Kuma wannan duk bin rai ne, son zuciya. To wajibi ne mu bi mu yaƙi zukatanmu. Shi ne babba, ya kasance zuciya yana da haske, a tsaftace shi. Sabila haka kar a biya wa zuciya, ita zuciya kullum tana umarci ne da mai a saba Allah subhanahu ta'ala. To mutum sai ya yaƙi zuciyar shi. Mu kasance zukatanmu suna da haske, suna son ‘yan uwansu da alkhairi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku bai zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa. To dole sai mun yaƙi zukatanmu ne za mu iya cire su hasada da ƙiyayya da ganin fifiko a kan wani, a ringa jin haushi. Kowa ne ya samu kaza, Allah ya sa ya gushe, ba a fatan mishi alkhairi. To wannan duk sai an yaƙi zuciya, amma ba ka yaƙe ta ba inda za a je. Sabida haka mu yaƙi zukatanmu su kasance suna da tsarki, mu fi ƙarfinsu kuma. Mu kasance bara a ce siffanmu da addininmu daban-daban ba. Amma yanzu mafi yawancinmu mun kasance da addini namu inda ya daban, inda mu kuma halayenmu suka yi daban.
Halinmu ya tafi wani ɓangare daban, addini kuma ya tafi ɓangare daban. Har abun tausayi, wani lokaci sai ka ga wanda ba musulmai ba su ake siffanta su da karantarwar musulunci. Na taɓa ji wani malami yana ba da labari kan cewa a ƙasashen da muke cewa na Turawa ba su da addini ko makamancin wannan ne. Wani ya zo ya ɗauki ATM nashi ya sa mashin. Kafin mashin ya ba shi kuɗi, ya ɗauki ATM nashi ya tafi, ya manta bai ɗauki kuɗin ba. Ya ce duk mutumin da ya zo wurin sai dai ya bar, don ya samu wannan da ya samu kuɗin a bakin mashin ɗin. Mashin ya riga da ya amar da kuɗin, ya tafi ya bar, sai kowa ya kauce, ba zai zo nan ba. Wannan bawan Allah har ya je gida ya tuna, ai na je na cire kuɗi zan amfani da su, bari in je in siya abu da zan ya duba bai ga kuɗi ba. Ya da ATM mashin, ga kuɗin shi a cikin mashin ɗin yana ajiye. Ya zo ya ɗauka. Kuma duk wanda har ya kasance aka ce wannan ATM ɗin guda biyu ne, to sai da duk layi ma an koma guda ɗaya ga har ana layi. Amma wannan ba wanda zai zo ɗauka. Amma yanzu mu wani zai fito ma da safe yana neman ma ko kuɗi wani ya faɗi ya samu kuɗi ya tsintuwa. A ce ATM ne, wani da sassafe zai je ATM ɗin ko ya zubar da kuɗi ma ya je ɗauka. Ko wannan babu da jihadin nafsi. To kuma haka za ka suke mu'amala su, ba za su cuci mutum ba sam. Don mai? Don zukatan suna da kyau. To amma mu ya kamata mu siffanta da haka, amma da yawa mu ba su da wannan. Da yawa. Yanzu waya in za ki ajiye shi ki tafi, kafin ki dawo sai dai kina kunna sai ta ki switch off. An kashe. Bayan da za a ce waya ya bata ne, ba zai yi ba. Don mutum ya tsinci waya ya bar shi a kunne, duk yadda aka yi mai shi zai kira. In ya kira kuma ko a ina yake za a ga iya gaya mishi gashi ka bari a wuri kaza, ka zo ka ɗauka. To amma ina, babu wannan. Mutum na kuskure na barin wayan shi ya tashi a wurin, to kafin ya dawo sai dai kawai ne ya yi welcome back na layin shi. To sabida haka shine malamai suka ce jihadun nafs, mutum ya yaƙi ransa ma kansa, ya kasance ran tana jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, tana yin abin da ya kamata, wannan shi ake buƙata. Kuma ta ji tsoron nauyin duk abin da za ta yi na sako, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. To wannan shine buƙatar da ake na jihadi na farko, shine mutum ya yaƙi ran shi, kuma ya tsaya akan ibada yadda aka karantar da shi, kar ya wasa da su. Salloli ya yi su a cikin lokacinsu. Allah ya ce, "Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun." Wani ya tabbata ga masu sallah da suke rafkanuwa a cikin sallah, suna wasa a cikin sallolinsu. Wannan duk sai mutum sai ya yaƙi ran shi zai iya tsaye da salloli. Kuma in ba jihadun nafs, to sai a rasa ayyuka na ƙwarai. Sannan ya ce jihadun shaitan. Ba mutum ya gama yaƙin ran shi, to abu na biyu shi ne sai ya yaƙi ne shaitan. Ya yaƙi shaitan. Shaitan bayan ya ga kin yi imani, kina aiki na ƙwarai, sai ga to shi kuma me zai yanzu? Yana da aiki, a ce ke ba memban shi ba ce. To sai kin yaƙe shi shi ma. Kuma shi shaitan malamai suka ce yana zuwa mutum ne mai ta ɓangaren shubuha, sai sa mutum shubuha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiran minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi." Duk mutumin da ya kiyaye shubuha, ya ce halal da haram suna bayyane, amma sai da tsakanin su akwai mai Shubuhat, akwai abubuwan da suke al'amuran da suke rikitarwa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kiyaye shubuha, faqad istabra li dini, hakika ya kiyaye mai addinin sa, wa irdi, da mutuncinsa, ya kare su. Kamar kai kasance kina shakkan abu, kina ƙoƙarin ki aikata shi, dama yuribuka ila ma la yuribuka. Mutum ya bar abun da yake kokonto zuwa abun da mai baya yin kokonto. Ya kasance ba kya shakka ka abun da kike yi, kina da hujja a kai, kuma ba ki jin zuciyarki tana bugawa lokacin da kike yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana aikata yaki, ko kuma ya ce zunubi shine abun da yake kai ga mutum ransa, kuma baya son mutane su gani, baya son mutane su san yana wanda aikata wannan aiki da wannan aiki, kawai ki yanke cewa haramun ne. Idan kina aiki sai wani ya shigo zuciyar ke tsinke, to ki san ba alkhairi kike aikatawa. Sabida haka shaiɗan yana zuwa mutane ta shubha, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya nisanci mai shubha. Wa man waqa fi shubuhat, kuma duk wanda ya auka cikin shubha, faqad waqa fil haram, hakika ya auka cikin mai haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kan ra'i yar'a haula al-hima, kamar makiyayi ne wanda yake kiwo a cikin mai akan iyaka. Zai wuya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kiwo akan iyakan gonaki, to zai yana wahala sosai ba dabban da ta shiga cikin gona ta je ta yi barna. To in kuma ta yi barna, laifin waye? Laifin mai dabban, ba dabbar. To sabila haka shaidan yana zuwa mutum ta shubha, sai ya sa mutum shubha. Ai annabi Adam ma shigo ya sha mishi fa waswasa lahum shaytan, sai ya sa musu waswas, sai ya sa musu shubha, sai ce musu wannan itacen kuka ci ba mutuwa, ba kwa karewa. Ya gaya musu wannan. Su ƙarshen ta aka yi su har suka ci wannan itace. To sabila haka shaidan zai zuwa mutum ta wajen shubuha, ko kuma ya ce wa shahawat, ko abubuwan sha'awa haka nan, abinda mutum yake buƙata, abinda ran shi yake so. In ma ya zo maka ta mai ta shubuhohi, ko abinda mutum yake sha'awa yake son su, baya so ya rabu da su. Sallah ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku kuskura shaiɗan ya wautar da mu hankali ya ruɗe ku, kar ku kuskura. Kusan cewa inna shaytana aduwwun lakum fattakizuhu aduwwa. Shaiɗan makiyin ku ne, ku nemi ku roƙe shi kuma mai maki.
إنما يدعو
Shaiɗan maki ne, amma wani har yana yankewa ce shi memban shaiɗan ne. An ce wallahu ta'ala ko gaskiya ko ƙarya, wani sun je Makka suna cewa ba za su rabi shaiɗan ba don mai gidansu ne. To sabida haka sai mutum ya yaƙi shaiɗan in yana so ya samu ayyukan shi ya bar shi ya tafi. Amma bai yaƙe shi ba, to shi kuma fa kullum yana yaƙansa ne, ya sani. Duk inda ya taka, ya ce zai zo ta mutum ta hannun daman shi, ta hagun shi, ta saman shi da ƙasan shi, ba ta inda bai zai zuwa mutum ba. Kuma alkawarin da yake da ya ce sai ya halaka ɗan adam. Shaidan da aka ce mishi, malamai suka ce da aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kore shi daga rahama, sai aka ce maimakon ya ce Allah na tuba, sai ya ce a'a, ya ce Allah ka jinkirta ni har tashin kiyama. Addu'an da ya fi kenan, bai ce Allah na tuba ka gafarta ni ba. Kawai abin da ya ce shine bai Allah ka jinkirta mini har ranar tashin kiyama, ina nan. Kuma ya ce ya ba shi iko akan me, Bayinsa sai ya ce sai dai ba zai iya da bayin Allah da ƙwarai ba. To dole sai mutum ya yaƙi ransa, ya yaƙi shaidan kuma. Sai ya tsaya kan mutum kuskure ce shaidan ne mai gidan shi. Ba mu sani inna hizba shaidani humul khasirun. Su group ko rundunar shaidan su ne wanda suka yi asara, su ne za su wuta. Ko haka ya ce wa qalat mai sunan aya cikin suratul Hashr nan?
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
وقال الشيطان إني بريء منكم إني أخاف الله رب العالمين. Shaidan ya ce lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai hizbar shaitan humul khasirun. Akwai rundunar shaidan su ne kuma da suke asara. Amma rundunar Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka yi tsaya suka yi aiki na ƙwarai, Allah ce ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Lalle su ne wannan, su ne rundunar Allah subhanahu wa ta'ala kuma su ne wanda za su ci nasara. Amma shaidan da aka je ranar gobe kiyama sai ce a inni bari'un mink, ni na barranta ma da kai, ba ruwana da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai ce ni na tsoron waye? Ubangijin talikai. Sallah ce fa kana aqibatu ma annahum fi nari khalidain fi dhalika jazaa'u zalimin. Karshen ta sai a ce to sakamakon ku dukan ku tafi wuta. Wannan shine sakamakon azzalimi. Shedan kanshi sai ya zo ya zargi mutum, ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني أخاف الله رب العالمين.
Shedan ya ce lokacin da aka zo aka tambaye shi, ko kuwa lokacin da aka zo aka yi hukunci, wanda suka bi suna cewa Allah to gashi shi ne ya batar da mu. Sai ya ce a ai ban ce muku dole ku bi ni ba. To haka fala talumuni wa lumu anfusakum.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To shaidan ya ce musu fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawo, ba ni na jawo ku ba. Ba ka wannan shine abin da shaidan zai ga mutane shi wanda suke taso ƴaƴan gidan shaidan ne. To ga amsar da shaidan zai gaya musu sai su shirya. Shaidan ma zai ce inni akhafullaha rabbal alamin, kuma ce ni kafartu bima ashraktumuni, kuma ni na kafir na baranta da abin da kuke cewa ni na sa ku.
bima ashraktumuni,
Ranar gobe kiyama shaidan zai ce ba ruwan shi da mutanen gidan shi. Amma sai ku ji mutum shi kan shi na ta shi ma kan shi ƙaramin shaidan ne ko shi shaidan ne.
Shaidan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nisance shi da rahama ya ce. Kuma kowane lokaci har Allah subhanahu wa ta'ala ya mutum ce za mu yi karatu, mu nemi tsari daga shaidan.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka karanta Alqur'ani to ka nemi tsari daga shaidan. Kuma duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya cire shaidan ne a cikin al'amari, shine jihad. Ko ibada mutum zai, sai ya dage, sai ya yaƙi shaidan kafin ya iya mai yawan na ibada. Amma ba ka zai dinga kawo ma mutum ne kasala. Idan lokacin bacci ne, ya dinga cewa kar mutum ya tashi sallah asuba, ya yi bacci, ya yi ta baccinsa, ya danne shi. To in ba mutum da ya dage ba ya yaƙi shaidan, bai zai iya sallan asubahi ba, ko kuma yana zaune yana ta sungulla din, ya tashi ya yi sallah din, bai zai iya ba. Kamar mutum ya yaƙi shaidan, shi kenan kalas, ya tsallake. To sabila haka shaidan da yana zuwa, malamai suka ce ta hanyoyi guda biyu zai zo ya yaƙi mutum. In ma ta shahawat na shi ko kuma shubuhat, ya sa mishi shubuha a cikin al'amuransa ko kuma cikin abubuwan da yake sha'awa. Sannan na ukun su shine ce jihadul kuffar, ko mu ce jihadul munafiquna was zalam, yaƙin azzalumai da kuma munafukai. Wannan shi ma malamai suka ce dole sai da ilimi. Za a yaƙe su ne da ilimi, a yaƙe su da ilimi, da hannu ko da harce ko da zuciya, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Duk wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku, to ya canja shi da hannunsa. Wanda yake da mulki zai iya canja al'amura da mai da hannunsa, zai sa wa hana. Wannan kuwa sai shugabanni. Yanzu duk wata doka in za a yi ta in public, a ce duk state ko kuma local government, to dole sai an biyo hannuwa masu mulki. To shi ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya hana da hannun shi. Idan kuma bai zai iya ba, bai da mulki, to sai ce fabi lisani, ya yi da harshen sai faɗa. Don mutum na da ilimi sai ce aiki kaza bai da kyau, a daina yin shi. Ko dama haka Allah ya ce mana ko mu kasance muna umarni da mai kyakkyawa, mu hana mai mummuna.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce mu yi taimakekeniya wajen yin da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu yi hani daga saba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Abin da ya kasance da'a ko tsoron Allah sai mutum ya umarni ya ke shi. A je a yi sallah, a je a ba da zakka, a yi sadaka. Ko?
Na'am.
A yi umarni da wannan. A hana mutane fada, a sa mutane musu sulhu. Idan wani da wani suka ɓata, sai a je sulhunsu. Ba wai idan wani da wani suka ɓata ba sai dai ka ƙara wuta, a ƙara kunna ta. Ai bai kai miki kaza ba, ya zai ce zai miki kaza, shi waye ne a gare ba haka ba. Allah ya ce mana wa sulhu khair.
A yi sulhu shi ya fi a cikin al'amura. To mu kasance sai dai mu daidaita mutane, kar mu ɓata su, kar mu ɓata tsakaninsu. To inda duk da harshe mutum zai yi shi, mu yi umarni ya kasance mutane su kasance suna zaman lafiya, kar ya kasance muna tada fitina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina tana bacci, Allah ya la'anci duk wanda ya tada ita. Ana zaman lafiya ki zo ki tada fitina, ki san cewa Allah subhanahu wataala ya la'anci duk wanda yake wannan aiki. Kuma shi harshen kanshi mutum wajibin shi ne kiyaye, ya faɗi alkhairi ko ya shiru, falyakul khairan aw liyasmut. Mutum ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru, shi ya fi masa. Da abin da mutum zai faɗa ba alkhairi ba ne, to ya shiru shi ya fi masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kikifa mutane akan fiskokinsu ko akan hancinsu, ya ce face abun da mai harcensu ya girbe musu. Face abun da harcensu ya girbe musu shi yasa za a kikifa su a cikin mai wuta. Sabila haka mutum dole ne ya tsaya harcensa ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Kuma aka ce wanda mutum bai taɓa yin nadama akan ya zauna ya yi shiru ba, kamar mutum ya sha ya yi nadama idan yana ta magana, a cikin maganganun shi wata sai nadama. Za ki faɗi magana sai ki nadama, don me mai ki faɗi wannan magana? Ki ga wannan da mutum shiru ɗin ya yi shi ya fi masa. Kuma wajibi ne mutum ya kare harshensa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba wani lafazin da mutum zai furta face akwai raqib da atid suna tare da shi, suna rubuta. Akwai mala'iku suna tafiya da mutum, duk abin da ya faɗa suna rubuta, duk abin da ya aikata suna rubuta. To sabida haka sai mutum ya sa harshensa linzami, ya ɗaure, ya riƙe, ya riƙe shi kamkam, kar ya kuskure ya bar shi yana ta tafiya ko ina. In ba ka ranar gobe kiyama, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a kifa wannan mutumin akan fiskan shi a wuta. Sabida haka harshe abu ne babba wanda zai yi aiki ma negative ko positive, ya kasance ko aiki na ƙwarai ko kuma na saɓani. Amma mu yi ƙoƙari mu riƙe haratan mu su kasance suna magana na mai alkhairi. Da sabila haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya canja da harcensa, ya tsaya yi karanta, ya tsaya a faɗi alkhairi. Kuma ko ba mutum bai karatu da yawa ba, ai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinu, in mutum yana abu mai kyau kowa ma ya sani, wal haram bayyinu, kuma haram. Ko ba ja mutum aya ka ja mishi hadisi bai, dan mutane suna faɗa an san babu ba mai kyau ba ne. Sabida haka a shirya tsakanin mutane. To haka malamai suka ce za a yaƙi waye? Fusa, fasikai. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma cikin musulunci ne ka aka ce akwai munafikai. Su ne da za su zo su ce su sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun shiga musulunci, amma kuma ƙarya suke yi. To kuma ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya ce zai yaƙe su, za a ce ya fara yaƙan waye? Musulman yan uwan shi. Kuma kai ko kai musulmin da yanzu in ka ce za ka yaƙi wannan ɗin, sai a ce kana yaƙi waye? Musulman yan uwanka. To dole sai mutum ya kafa kafa ya yi ta wa'azi. Sannan ya ce wal qalb, haka ko kuma ya musu ne ya yaƙe su da mai zuciyarsa, ya ƙi abin da suke yi. Idan mutum yana abin da baya kyau, to sai a nisance shi.
To nan zai san cewa abin da yake nan bai da kyau, a nisance shi, a bashi. Manzala sallallahu alaihi ya ce wa man lam yastati fa bi qalbi, duk wanda bai zai iya ba to me ya bar abun ko ya ki wannan abu a cikin ranshi. Kuma sai ce wa zalika da iman, wannan shine mafi raunin imani. Idan mutum zai da hannu bai zai iya ba, da harshe bai zai iya ba, to ya ƙi shi a cikin zuciyar shi, kar kuma da shi zai taimaka. A can shirya fati, kawayenki sun shirya, kin hana su sun ƙi, a sai ki ce a to yanzu sai dai ki ba mu da motar ki za mu je. Sai ki ce to na ya na iya da ku, gashi ku ɗauka, sai ki hana su motar, kuma ba za ki je wurin ba. Matukar idan ba walima ne suka shirya wanda za su yi mata ne kawai tsakanin su ba, in wannan kuma suka shirya shi kawai aka shirya shi, wannan ya halatta. Amma in ba haka ba za a je fasikanci, za a je haka maza da mata na kiɗi ana rawa, wannan ka sai ki nisance shi. Wannan duk nau'o'i ne na jihadi. Shi ne malamai suka kawo na ƙarshe, shi ne mai jihadin kuffar, a yaƙi kafirai. To su ma sai an ja musu wazi, a musu wazi da farko ba su karɓa ba, ko kuma a zauna musu a yi sharaɗi da su, za a zauna zaman lafiya ko kuma za su ba da jizya kamar yadda ya kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan duk wannan bai kasance ba, to kafin a ce za a je yaƙe su, ba mataki na farko ba ne kawai za su ɗauki takobi a je yaƙi. A sabida kawai nan sai ki duba su. Jihadun nafsi na nan, mutum ya yaƙi ran shi. Akwai jihadun shaitan, mutum ya yaƙi shaitan ne. Sannan jihadun munafiquna wa zalimun, da kawayenki masu kawo miki gulma, kina yaƙar su ko ba ki yaƙar su? Ana kawo miki gulma kullum kina karɓar su. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku wanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan aka kawo muku labari, fatabayyanu, ku je ku bincike. Kar kawai mutum ya mai ya yanke hukunci, an zo an ba shi labari kaza, kawai sai ya ɗauka tafi da wannan labari, ba daidai ba ne. In ba ka fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku kasance ku wayi gari kuna mai masu nadama ka abin da kuka faɗa. To sabili da haka sai mutum ya yi mai nadama ka abin da ya faɗa. Don haka sai mu kiyaye, ya kasance ba kowane labari ba ne ake kawo mutum ya karɓa. A'a, labari sai ya yi bincike ya tabbatar da labari. Amma ba wa ana gaya miki kaza ya faru ba sai ki ɗauka. Kuma mafi yawanci yanzu haka ake tafiya da gulman mutane. A ɗauki wannan gulma a kai wa wancan, a kai wa wancan, a kai wancan. Aka shiga gidan nan aka ga abin da aka gani, a je a faɗa wancan gidan kuma. Wani su haka ma musamman suke yawo masu haka. To dole ki bincike, ya ka gaya miki magana to ki tsaya ki natsu, ki bincika tukuna ki tabbata. Ba daga an gaya miki ba kawai sai ki yanke hukunci. Musamman ko wanda Allah ya ba su wadata, sai kaga suna da irin fada irin wannan.
Akwai wanda ita musamman tana yawo ne da gulman mutane, ta ba da labarin wancan gidan, ta ɗauki na gidanki kuwa ta kai can. Abin da kuka tattauna kuma ke kina gani ita ce wacce take kusa da ke, sai ta sake ɗaukar wannan labarin kuwa ta tafi da shi. To dole wannan sai mutum ya yi taka tsantsan ya yaƙe su. Idan mutum ya zo ya baki labari, to ki ce mishi ya zauna, ki yi bincike. In kika san ƙarya ne kullum, to sai ki dakatar da shi, ba na so. Ko kuwa sai wani na nan ko wancin tana nan, sai ki ce wance me kika faɗa ni kan ɗazu, ki maimaita me kika faɗa, me kaza kaza. To insha Allah ba za a sake gulma kusa da ke ba. Idan kika hana ta ta ki hannuwa, sai ki zo nan wata ran sai tana zaune, kira wanda ta ce ya yi gulma ne ko ya faɗi kaza ne, ya zo ta maimaita in za ta yi a gaban wannan ne. Da kuma shi ne adalcin musulunci, idan mutum zai hukunci sai ya haɗa duka ɓangare. Idan wannan da wannan aka kawo ƙaransu, to dole sai an haɗa ne duka ɓangare biyu, da wanda ya kawo ƙara da wanda aka kai ƙaran shi, duka sai a ji ɓangarorin guda biyu. Amma mutum kada ya ɗauki gefe guda ɗaya ya tafi da shi. Wannan shi ne abin da zai taimaki mutum. Sabila haka mu yi ƙoƙari. Wannan su ne nau'o'i guda huɗu na jihadi. Na farko, mutum ya yaƙi ransa, ya tsarkake ransa, ya kasance ran ya kasance na mumini cikakke wanda yake da siffa na musulunci. Sannan na biyu, ya yaƙi ran, ya yaƙi shaiɗan. Sannan na uku, ya yaƙi munafukai da azzalumai. Haka kuma na ƙarshe ya yaƙi mai kafurai. To nan shine abin da ake buƙatar mutum ya kasance. Kar ki ringa jin labaru haka kawai ki ɗauke su. Ba a ɗaukar labari haka kawai akan titi ko kuma ba bincike. Idan mutum haka zai yi, Allah subhanahu wa ta'ala ce zai wayi gari yana mai nadama akan abin da ya yi. Sai a raba ki da wanda suke ƙoƙarin su taimake ki, don ga watakila suna kusa da ke, suna ba ki shawarwari da za ki ci gaba. To ya za a raba ki da haka? Sai an haɗa ki da su. To sabida haka mutum ya yaƙi duk wani shaiɗani, duk kuma ran shi ne. Sannan haka yana daga cikin manya-manyan jihadi ne mutum ya yi, shi ne mutum ya yaƙi ran shi. Ya kasance bai bar ransa ya yi abin da yake so ba. To shi ne sai Allah ya ce wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar, ya kai annabi ka yaƙi kafurai, wal munafiqin da munafikai, waghluz alaihim, sannan kuma kai tsanani a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana da tausayi kuma yana jin waye sahabbansa. Ra'ufun bil mu'minin, haka Allah ya ce mai tausayi ne ga bayan mu'minai. To sai aka ce mishi wanda ba mu'mini ba, wannan kan bai da lokacin da zai tausaya mishi, sai fita harkan shi don ba karɓa zai ba. Waghluz alaihim, ya kasance yana da tsanani a kansu. Amma bil mu'minina ra'ufur rahim, mu'minai kuma a cikin kansu a ji tausayin su. Haka kuma Allah ya siffanta sahabbai, ya ce siffar su kenan, ruhama'u bainahum, su kasance suna ne masu jin kan yan uwansu mu'minai. To ke ma haka ya kamata ki kasance, duk wani mumini ki yi tausayin shi, ya kasance al'amarinsa yana al'amari. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu wal mu'min kal bunyan, ko mumini da mumini kamar gini ne, sashi shi yana taimakon mai sashi, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sashi na taimakon sashi. Idan aka cire wani ɓangare, to ɓangaren nan zai samu matsala. To haka ake buƙatar mumini ya kasance yana da tausayi wa muminai ɗan uwansa.
Amma wanda ba mumini ba kuma ya yi tsanani a kansa. Saboda haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ka musu tsanani, in ka karantar da su ka bi duk hanyar lallama ba su yarda ba, to ka tsananta musu. Me yasa? Wa ma'awahum jahannam, makomar su ita ce jahannam, wa bisal masir, tir da irin wannan makoma ne. To duk munafiki, duk mai tafiya da gulma, ya san shi jahannam ita ce masaukinsa. Kuma Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafikai a cikin wutan ma can ƙasa za a sa su, a ƙasa ƙasa can. Kuma ko mutum musulmi yana tafiya da munafunci, to ya ji tsoron haka. Da Allah ya hana mu mu ci naman ɗan uwan mu, to yana daga cikin munafunci ko mutum ya rinka cin naman mutane. Ba zai faɗi gaskiya ba, kullum al'amarin shi ƙarya yake. To lalle wajibi ne mu tsaro, mu nisanci gulma, mu daina mu ɗauki wannan magana mu kai wannan, mu ɗauki wancan mu kai wannan. Wannan haramun ne, zai cinye wa mutum aiki kuma. Mutum zai je lahira a ɗauki ladan shi a ba wani, ko kuma ya fidda shi cikin munafukai wanda za a sa su a cikin wuta, a wutan ma can ƙasa ƙasa. Don Allah ya ce munafukai kan su a can ƙasa ƙasa za a sa su. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya cire kansa a cikin waye munafukai, ya yaƙi ransa kar ya kuskure ya kasance cikin su. Sai Allah ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali da ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Allah ya misali da wanda suka kafirce, su ne matayen Annabi Nuhu da Annabi Lut. Ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihin, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu na ƙwarai, kuma bayin ma suka kasance salihai na ƙwarai kuma annabawa. Fa khanatahuma, sai suka hayince su, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, ba su amfanar musu da komai ba daga Allah. Sai Allah ya ce wa qila udkhulan nara ma'ad dakilin, sai aka ce musu shiga cikin wuta tare da masu shiganta. Allah ya tsare mu. Sabida haka mu duba wannan matayen annabawa ne suka tafi wuta. Matayen annabawa. Ba sai dole duk yadda kake tare da mutum sai ka aiki kafin amfani ba, idan na kirki ne ma. Sai Allah ya ce sun tafi wuta ba don wani abu ba, don me? Sun saba mazajensu ko kuma sun kasance ba su yi imani ba, ba su yi imani ba, ba ruwansu. Saboda haka sai malamai suka ce Allah ya saukar da wannan ayan ne domin ya gaya mana cewa duk wani darajar mutum, don mutum na tare da shi, in bai bi abin da ya faɗa ba ko yake aikata ba, zai buga mishi mai amfani. Kuma wannan ayan ne zai mana wa'azi mu daina ta'assubanci, mu rinka cewa mu wane ne, ƴan wane, ƴan kaza kaza. Ya kasance mu ma a ce mu ɗin mu ne su wane.
Kasancewa da mutum ba lalle ba ne mutum ya samu duk yadda yake so a rayuwa gaba ɗaya. To dole sai da mai taka tsantsan da kuma mutum ya aiki da ƙwarai. Lahira Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwan shi. Mata annabi ta tafi wuta, to ke kuma kika saba Allah subhanahu wa ta'ala, bai zai hana ki ki tafi wutan ba. Babba dai shine mu kasance muna yi da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce ita matar Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da Annabi Nuhu ya je wa'azi, za ta zo ta bi ta ce, a wannan mahaukacin kuke biyewa, ai yana da tabuwa. Mijinta ya je ya faɗi magana, ta zo ta karyata shi. To haka ita ta dinga ce tana yawo da wannan magana. Sai Annabi Nuhu ya je ya yi wa'azin shi, ya gama wa'azi, sai ta zo ta ce, a'a, ai yana da tabuwa. Ko ita matar Lut, ita kuwa ta kasance zamanin su mutane suna liwaɗi. Manzo Allah wannan kai, duk wanda ya zo, idan bako ya zo namiji, sai ita za ta musu alaman da za su gane cewa akwai bako a gidan. Dole sai sun zo sun yi liwaɗi da su. Shi yasa lokacin da mala'iku suka zo, sai suka zo kuma siffan samari. Da suka zo sai aka musu alama, ta musu alama ne suka gani, suka zo suka same samari. Annabi Lutu ran shi, wannan zuciyar shi ya tashi, hankalin shi ya tashi, ya rasa ya zai yi. Sai suka ce mishi, Annabi Lutu, kar ka damu, mu manzannin Ubangijinka ne, ba za su iya kusantar mu ba, kar ka damu da su. Kawai ma turo mu ne mu zo mu halakar da su, don haka kai da mutanenka ka ɗauke su masu imani ku tafi, za a halakar da su ne. Kuma haka aka halakar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'ika ya ɗaga ƙasan gaba ɗaya kifa ta. Ma Annabi Lut da shi da mutanen da suka imani da shi sun fita daga cikin ƙasa. To haka ta kasance take ta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa har da ita ma aka halakar da ita. Allah ya ce abun da ya same su in zai same ta ita ma, duk gaba da za su yi. Sabida ka zama da na ƙwarai, sai mutum ya dawo na ƙwarai zai mishi amfani. Amma mutum ya zauna da na ƙwarai ne shi ba na ƙwarai ba, to ya san cewa zai sha wahala a gaba. Kuma ko nan duniya ne, wanda yake ƙoƙari mutum na tare da shi, yana ganin shi kullum yana ƙoƙari, shi kuma baya ƙoƙari, sai ba abin da zai amfane shi. Sabida haka sai Allah ya ce, daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh. Allah ya buga misali, ya gaya mai mana wa'azi, ya gaya mana ga matan annaba sun tafi wuta. To mu ma sai mu gyara ayyukanmu. In ba ka sai mutum mijinta ya tafi aljanna, ita ba ta tafi wuta. Mai kika gyara ayyukanki suka yi kyau, sai ki tafi aljanna tare da mijinki.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga masallacin Agga Islamic Center, wanda Ustaz Musa Muhammad Habib, na'ibin Imam Agga Islamic Center, ya gabatar, tare da mai jan bakinsa, Alaramma Ismaila Sale Gwalam. Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma Agga Islamic Center ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.